الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata, daren Laraba, 22 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1446 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan 5, shekara ta 2025 miladiya. Idan ba manta ba, muna cikin kitabu Fada'il Sahaba, babu zikiri hadisi Ummu Zar'i, hadisi mai lamba ta 1590 daidai, hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, inda muka tsaya darasi na 235. Za mu tashi darasi na 236, shafi na 518 a wata nuskar, a wannan littafi mai albarka na Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan, na babban malami Dr. Muhammad Rahu, a wannan masallaci mai albarka na Huzaifatu bin Yaman da ke Kundilar Gandun Albasa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya agaza mana. Malam ya ce babu zikiri hadisi Ummi Zar'i, babu da zai bayani akan ambatan hadisin Ummu Zar'a da haka ya shahara, hadisin Ummi Zar'i. Gashi na Shama'ilul Muhammadiyya, shekarun baya da yawa da muka biya shi mun karanta hadisin. A wannan hadisin, hadisi ne da yake koyar da zamantakewa da kuma irin ɗabi'u na mata. Ɗabi'ar mata inda suka zauna, to ko shakka babu sai sun yi zancen maza. Wannan ɗabi'a suke. Za a tattauna akan, ko ba a tattauna akan mazajen su ba, to za su tattauna akan mazajen wasu. Wannan ɗabi'ar mata ce. Sannan a hadisin za mu lura da yadda Annabi alaihi salatu wasalam yake wato da quality time a cikin iyalinsa. Domin kaga yadda mace take da idinabi, in ta ɗauko zance ɗan ƙanƙani sai ce ta zagaye, amma Annabi ya shiru ya saurare ta har ta ba da wannan labarin duka ɗaya bayan ɗaya, cewa mata su 11 sun zauna, kowace ta faɗi ɗabi'un mijinta. Duk da za ka ga a cikin bayanan nasu akwai wanda ta yi sayan magana ta sakaya, wata kuma ta zo kawai faɗi wato komai take. To wannan duk ɗabi'u ne irin na mata. Sannan abu na uku, malamai suna cewa wannan hadisin yana cikin hadisan da yawanci a ɗaliban ilimi suke koyar kalmomi, domin ya zo da kalmomi iri-iri na Larabci waɗanda za ka ga a wasu wuraren ba sawa ake ɗalibi ya haddace shi wannan hadisin na Ummi Zar'i, saboda irin fasaha da balaga da take cikin hadisin. To mala ya ce al hadithu 1590, hadisi mai lamba ta 1590 daidai. An Aisha radiyallahu anha qalat, na Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, jalasa ihda asharata imra'a, mata 11 sun zauna, sun samu guri sun zauna. Fata'ahanna, sai kowace ta alkawari. Wata aqadna, suka kulle yarjejeniya akan me? Allah ya tumna min akhbari azwajihinna shay'a, cewa ba za su tauye, ba za su ɓoye komai daga labaran mazajensu ba, kowace za ta ba da labarin mijinta. Shi yasa za ga wani lokacin kana ta kwambo tsawon matarka, wallahi kawai fanko take kallon, wallahi duk ta san sirrinka.
Saboda haka kawai sauƙi ake samu. Za ga akwai wanda tana da dabaru, in ta tashi labarin za ta ɗan ɓoye wani abu, ko ta riƙa ba da labarin a zuwan ghaib, wai wata ce daban, amma ita mun ta fi ta wayo za ta gane da mijinta take misali. Ko kuma tunda ita ma tana shiya nata matsalar, sai ta ce daga ke ba wanda na gayawa, su kenan su biyu. Kuma ma jawaza kullum ma jawaza sunayin sha'a, haka suke cewa. To saboda haka sun yi wannan alkawarin, sun yi yarjejeniya, kowace ba za ta ɓoye sirrin wato labarin mijinta ba. Akwai wani shi haɓun bari yana hawa ya huɗu ba. To saboda haka akwai wata baiwa Allah, ita kuma kawar matarsa ce kud da kud. To ita kawar tana da kusanci da masallacin da wancan yake huɗu ba. In ya zo ya ji yana bayani sai ta yi dariya, ta ce ikon Allah. Sai kyautata a iyali, wai wane ne magana kyautata a iyali? Saboda already ta san shi gurin matarsa ciki da bai, wallahi ta san shi. To wannan ɗabi'un mata ne.
Wannan da kyau ko?
A ɗabi'a ba kawai da tsira kai daɗe, ai ba wannan magana kyau ko rashin kyau ba. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mutum ya ɗebe sirrin, ka ɗebi sirrin matarka ka faɗa ko ta ɗauna ka ta faɗa. Qalatul ula, su 11 za su yi magana. Ta farko ta ce, zauji, ni na wa mijin, lahmu jamali, shi yadda ka san naman tsohon raƙumi haka yi. Ka duba yadda suke magana, kuma kana jin zancen ka san mutane ne masu ƙwaƙwalwa. Maimakon a fito a ce ma mutum ne mai kaushin hali mai kaza, a kawai sai aka baka kwatance lahamu jamali gatse, naman tsohon, yadda ka san naman tsohon raƙumi mai tauri, haka miji na yi. Kai yanzu sai ka zo kai ta bayani, kai sharhi, me ake nufi da wannan? Kai dai ka san ba mutumin kirki ba ne, daga jin wannan kalmar akwai matsala. Me yasa ba za a ce naman dan shila ba? Ko wanda da ka tusa har kashin za ka haɗiye saboda a wato laushi. To saboda haka ba ta gama ba, ta ce kuma ala rasi jabalin, gashi wato mai tauri, kuma sai aka kai shi saman dutse. La sahal fayurtaqa wala saminun fayuntaka. Ta ce la sahal, dutse ne ba mai saukin hawa ba, fayurtaqa, ballantana ka hau cikin sauƙi. Irin mazajen nan da ake cewa ai wani wato kuli-kuli ne, ba shi da gaba. Wala saminun, sannan ka gama shan wahala wajen ɗauko wannan naman, ba tsoka a jiki. Bayun ta kalballantana ka ce ba ka sha wahala, bar ka ɗan cicciri tsokar ka ci ka ɗan maida wahalar da ka sha. Ita wannan ta gama bayanin mijinta yau. Shi ne malamai aka karanta wannan gabar sai a tambaye ku a ce yabansa ta yi ko sukarsa ta yi? Wannan duk wanda matarsa ta zo ta gaya ma wannan kalmar, yabo ne ko suka? Suka ce. Ta nuna cewa kaushin hali ne da shi, ba ta jin daɗin zama da shi. A dunkule haƙuri kawai take. Ta ɗaya ke ƙalati saniya, da ta biyu ta zo sai ta ce ni zauji, ni na mijin, la abusu khabarahu, Nawa mijin ba la abusu khabarahu, tace sam wato ba zan buɗe labarinsa ba gaba ɗaya. Shine la abusu khabarahu, ba zan buɗe labarinsa ba gaba ɗaya. Ai la anshuru khabarahu wala ushi'uhu, ba zan gama wato fejikan, sai dai kawai dan gaya muku dan saman labari, amma ba zan ba ku labarinsa duka ba, ba zan yaɗa labarinsa duka ba. Inni akhafu illa alla adharahu in azkuruhu azkuruhu ko azkur ujarahu wa bujarahu. Sai ta ce inni akhafu, ina jin tsoron Allah adharahu in azkuru, cewa wato kada in zo bayaninsa ya zamto ba zan iya ƙyale shi ba in na fara bayani a kansa, domin na fara zan ji in ban kai ƙarshe ba kamar ban kyauta ba. Irin abin nan da za a ce kai dai bari kawai ba a cewa komai, kar ka tona. Menene ake cewa shi cinsa kawai ake ba a tona cikinsa ba ɓaure ko yau. Saboda haka kawai ka ci in za ka ci, in ka fara tona ciki za ka ga tsutsotsi da wasu abubuwa, kuma ga zaƙi ba za ka iya sha ba, kana ji kana gani. Yau da kwari, tunda shi abu ne mai kwari ma suna san sa saboda zaƙinsa. Ta ce in azkuruhu, in na tashi ambatansa, azkuruhu ko azkur ujarahu wa bujarahu, ta ce wallahi sai ne bayaninsa kwansa da kwarkwatarsa, shine ujarahu wa bujarahu, kwansa da kwarkwatarsa sai na juye muku in na bana bayani a kansa, kawai dai ku bar magana. Shi ma wannan ba yabo ne ko suka? Shi ma suka sa ne, domin tana so ta ce, domin ba ta so ta gama bayanin ga abu shi mijinta ne wasu su ce amma an yi tsinan nan mutum wani yawwa, sai ta ce kawai a bar kaza cikin gashin ta. Miji na biyu kenan. Qalatin salisa, da ta uku ta taso ko ta fara magana, duk a zaune suke an yi ƙawanya. Sai ta uku ta ce zauji al'ashannak in andik udallak wa in askut u'allak. Kunji ta ce ni mijina ashannak, irin zankala zankalan mazajen nan ne, dogo mara kiba, zankale ne. In an dik udallak, ta ce in na yi magana zai sake ni. Wa in askut u'allak, idan na yi shiru kuma a banni kamar ratiyayyen buta a cikin gida. Ita na ta mijin da ke. In an dik u'allak wa in askut u'allak. Ka ji fasahar magana mana. Ta ce in na yi magana saki na za a yi, in kuma na yi shiru a ƙyale ni kamar ratiyayyen buta, wata tsaro hakan mu'allaka, ba ta da wato matsayi da girma a cikin gida, haka za a yi ta harka ba ita. Ita ma wannan ta fito da abin fili, yabo ne ko suka? Suka su ce. Qalat rabi'a, da ta huɗu ta zo sai ta ce zauji kalaili tihama la harra wala qar wala makhafata wala sa'ama. Ta huɗu ta ce ni mijina kamar daren Tihama yake, garuruwan gefen Hijaz, Maka, suna da wani moderate yanayi, za a samu conducive atmosphere a wani yanayi. Za ka ga, ka san Saudiya tana da zafi. Yawwa, to akwai yanayin da kuma garuruwan da in dare za ka ga yanayin matsakaici ne, ba zafi ba kuma ba sanyi ba. To sai ta ce ita mijinta kamar wannan yanayin yake, yanayi ne matsakaici. An gane ko? To gashi nan mata fassara ma Tihama din. Tihama din guraren gefen garuruwan Makka shine Tihama. La harra wala qar, kun ji ta fassara. Eh, ba tsananin zafi Kuma ba tsananin sanyi. Ita mijinta ba mutum ne mai tsananin zafi ba, kuma ba mai tsananin sanyi ba. Ba yabo ba fallasa. La makhafata, ba ka jin tsoron wani abu na kuntatawa daga gare shi. Ba ka jin tsoron wani abu na kuntatawa daga gurinsa. Ka sa akwai wadda kullum tsoro take ji, kullum ba ta san da me za a zo ba. To ita mijinta ba ta jin tsoron wannan. Wala sa'ama, kuma babu wani zancen kosawa. A ce ya ce ya kosa da ita, ba wannan magana. Wannan yabo ta yi ko suka? Wannan yabansa ta yi. Ita wannan yabo ne, duk ta fi sauran. Ta faɗi yanayin mijinta, ita gaskiya ba yabo ba fallasa. Tana gode wa Allah da nata yanayin kenan. Qalatil khamisa, sai ta biyar ta ce, zauji in dakhala fahid wa in kharaja asid wa la yasalu amma ahid. Shi kuma ni mijina in dakhala fahid, idan ya shigo gida yadda ka san ɗan saurayin damusa ko zaki haka yi. Wasu suka ce me yasa ta kwatanta shi da wannan? Saboda shi ɗan saurayin zaki ko damusa ba shi da ɗabi'a sai bacci kawai, ya zo ya kwanta ya samu guri mai laushi ya baccinsa. Amma wa in kharaja asid, amma in ya fita waje kuma zaki ne. Idan ya fita waje zaki ne, amma a gida yawwa lafiya lau. Wala yasalu amma ahi, kuma baya tambaya dangane da abubuwa. Mutum ya zo ya riƙa korafi, ya riƙa yaushe na kawo, an ce ba ashana, ya ce yaushe na kawo ashana da shi baya tambaya. In kika ce babu, kawai zai ce to shinkafa ta kare, ce za a kawo ta.
Na'am.
Ba zancen yaushe na kawo muku, yau me kuka ne, ba kayan miya, ya ce in kawo jiya. Shi baya wannan tambayar sam. Wala yasalu amma ahi, baya tambayar me ya aka yi kaza ya kare, me yasa ba kaza ba ne, to ya aka yi kaza. Wannan yabansa take ko suka? Ai mata suna son irin wayannan da gudu ma kuwa. Ba ruwansa. Shi dai kwamanda bai magana ba. Karka ba shi layi tun yanzu. Yawwa. To sai ce, qalati sadisa, sai ta shida ta taso. Ta ce, zauji in akala laf, wa in shariba shtaf, wa in ittaja'a iltaf, wa la yuliju al-kaf li ya'lama al-bath. Ta ce wai ni mijina in akala laf, in ya tashi shan abinci, in kuka kawo sai ya cinye duka. Eh, duk yawan abincin nan, flask ɗin gaba ɗaya zai tashi da shi. Wai komanda ya ce ba shi ya siya ba. Eh, to kaga yanzu ya sako daga can zai dawo nan. Gashi can ma sani ya baka guri mai daɗi, kuma za ka koma wani guri da yake. Saboda haka in ya tashi yin abinci sai ya cinye duka. Wa in shariba shab, idan aka kawo abin sha ko bai shi ma sai ya gama da shi. Juice ne, zo baro da ne, menene, sai ya shanye. Wa in ittaja'a iltaf, amma fa da ya koma ya kwanta to sai da safe. Yana jan bargonsa, iltaffa, sai da safe. Wane mutum? Wala yulijul kaffa, ko irin dan miƙo hannu baya, shine alkaf, tafin hannu, li ya'lama albas, dan ya ji yaya baki da lafiya, ya ji yaya kike, ya temperature jikin, ya jikin naki, shi baya ruwan sa me da me ko ya zo kawai ya ci abinci, ya ci ya sha ya kwanta. Baki da lafiya ke kika jiyo. Baya miƙo hannu ya dan taba jikinta ya ce to ya nan temperature taki ta zama har yanzu babu. Har yanzu mura kike babu. Jirin da kike yi har yanzu kina jin sa, oho, ke kika jiyo.
Yabo ne ko suka? Qalat sabi'a, da ta bakwai ta zo sai ta ce, zauji rabi'ul iman. Oke, ba shi ba ne. Zauji ayaya'u au ga yaya'u ko ga yaya'u au ayaya'u dabaqa'u kullu da'in lahu da'un shajjaki aw fallaki aw jama'a kullal laki. Eh, tace ni mijina ayaya'u, in kuma ya fara daga yaya'u bilgai, tana nufin ita mijinta wawa ne. Kai, amma wannan ta saki zance da yawa. Kaga duk sauran ai sun sayan magana, ita da ta zo ta ce kun ga ni na mijin wawa ne. Irin abin nan mutane su kama baki, ta ce au a yaya ko kuma ka ce rago, ana jika ne. Da baƙa'u ta ce sannan kuma wato innini ne. Innini shine wanda yake da ƙaramar al'aura ko kuma wanda baya iya biya wa mace buƙata, shine a yayau. To sai ta ce ba ta tsaya a nan ba, sai ta ce kullu da'in lahu da'u, ta ce kun ga kun shiru, duk wani matsala da kuka sani yana da ita. Duk wata matsala, ba sai ta bayani ba, ta ce duk matsala, ai dole dama ta faɗi wannan. Yau namiji ba iya saduwa da iyalinsa, duk matsalar duniya ai za a ɗora ma. Tsakani da Allah, ta ce kullu da'in lahu da, duk wani matsala da kuka sani ta sace. In kuka kalli yanayin ta dama fusace take. Kullu da'in lahu da'u, duk wani ciwo da kuka sani da matsala, corona virus, lassa fever, a wane ne, duk yana da ita. To wata zai a nan ba sai ta ce shajjaki, in kika yi man laifi ya tashi dukan ki sai ya fasa miki kai, shine shajjaki. Ba eh, kaga wawan ne kenan ko? Ta ce masa baka wawa, a mu ga yaya kai, ta ce masa wawa dama wanda yake fasa kai, kaga ko ai wawa ne. Au fallaki, ko ya faffasa miki fata, eh, in ya tashi duka sai ya faffasa miki jiki. Jarumta a gida kwamanda, ai ba jarumta a nan. Au jama'a kullum laki, ko ya haɗa miki da fasa kai da fasa jiki duk biyu. Dan akwai malaman da suka fassara cewa fallaki ko ya karya ki. Au jama'a kullum laki, ko ya haɗa miki duka. Ya salam. Qalat thamina, shi da ma wannan ba sai an tambaya bai gudu, ai ba ma wanda ta ce wato ta ci mutuncin mijinta irin wannan. Duk guda bakwai da aka faɗa ba wanda ta kai wannan, guda shida kai. Qalat thamina, ta takwas ta ce zauji almasu masu arna wa rihu rihu zarna. Kun ji abin da ta ce? Ta ce ni mijina, wato ka kalli yadda ta saya maganar za ka gane kuma me take so ta ce. Wato shafarsa irin shafa ce ta jikin zomo, wato mutum ne mai taushin hali, domin jikin zomo ai kaga yadda gashin sa yake. Sai ta ce to na nina wa mijin yake, wa rihu rihu zarnab, kamshinsa kuma irin ƙanshin wani fure ne da ake kira zarnab, mai ƙanshi, wani fure ne mai ƙanshin gaske. Ta ce to shi ni ƙanshin mijina kamar haka yake. Yabo ne ko suka? Yaban gaske ma, mutum ne mai daɗin zama ke. Ita haka ta ce. Shi ke na abin da ta tsaya. Ƙalatin tasi'a, ta tara da ta zo sai ta ce zauji rabi'ul iman tawilun najat azimur ramad qaribul baiti minan nar. Ta tara ta ce ni na wa mijin rabi'ul iman, mutum ne mai manyan filoli, wato babban gida ne da shi. Al'imad jami'i ne na al'amud, filoli da ake yi in za a yi gini. To yana duka filolinsa manya-manya ne, gidansa ƙato ne.
Babban mutum ne kenan. Ɗawilun najad, gidan takobinsa shi ma mai tsaho ne. Me take so ta faɗa a nan? Na jarumi ɗaya kenan, sai me? A ba ban da wannan. Na eh, shi ma gamsarwa za ta iya shiga, amma ko wani abu da nake so ya fito ƙarara.
Komai isasshe.
A'a, ɗawilun najad, gidan takobinsa dogo ne.
Yana haƙuri.
A'a, abin da take so ta ce shine, kaga yanzu wanda yake bai da tsawo ai ba zai ɗauki dogon takobi ba, cewa mijinta dogo ne. Yawwa, saboda haka gidan takobinsa dogo ne. Kaga shi ma yana da gidan takobi mai tsawo kenan, shi ma dogon ne. Duk da wannan cewa gamsarwa kuma zai iya nuna cewa mutum ne mai, duk da za ta faɗa a gaba, mutum ne mai kyauta. Ta ƙara ta ce azimun ramad, sannan tokar gidansa mai yawa ce. Toka, me take so ta faɗa nan? Ai ba a barin girki a gidan. Eh, tokar gidansa mai yawa ce, duk wanda ya zo sai ya ci ya bari, ba a sauke tukunya, sai dai a tabbatar da toka kawai a tara ta guri guda, an yi girki da yawa. Shine azimul ramad. Qaribul baiti minan nar, tace gidansa kusa da jama'a, majalisun jama'a yake. Abin nufi bai tashi ya gudu ya koma GRA ba, yana cikin mutane. Gashi a tajiri amma bai gudu ya bar jama'a ba, ya ce za a dame shi, a'a, sai ya zauna cikin mutane. Ka san akwai wanda yanzu da ya yi kuɗi kuma sai ya ce damunsa ake a nan, sai ya gudu. An gane ko? To saboda haka sai ya bar gidansa kusa da majalisun jama'a. Shine domin annar ko almuntada ko annadi duk yana nufin majalisa ke. Almuntada, darun nadwa, ko kaga da ake faɗa gidan tattaunawa, majalisa da tattaunawa. Na qalat al-ashira, sai ta goma ta ce zauji Malik wa ma Malik, Malik khairun min dhalik, lahu iblun kathiratul mabarak qalilatul masarih, wa idza sami'na sawta al-mizhari ayqanna annahunna hawalik. Tace ni mijina, ji ta goma, shine Malik, sunansa Malik. Wa ma Malik, shin kun san waye Maliku kuwa? Ita da ta tashi bayanin mijinta, kun san mijina kuwa? Kun san shi? Kun ga kowace ta zo ta faɗan mijin, sunan mijinta, amma ita ta faɗa. Ta ce kun san waye Maliku kuwa? Ta ce Maliku khairun min zalik, shi Malik duk ya kuwa ina wanda kuka faɗa ya fi alkhairi dangane da duk labaran da kuka bayar. Wato tana so ta ce ya wuce kowa. Khairun min zalik, ya wuce tunanin. To lahu ibulun, yana da raƙuma, kafiratul mabara, masu yawan garke, shine gurin tsuguna, shine mabara kai guraren tsugunawa, wato garken su da yawa. Ana so a gaya ma yana da wato raƙuma da yawa, garke garke. Qalilatul masarih, tace kuma guraren wato masu ƙarancin fita kiwo. Eh, masrah shine gurin kiwo. Qalilatul masarih, ƙarancin fita kiwo. Me take so ta ce a nan? Na an tirke su a cikin gida ana ba su abinci. To me yasa ya tirke su? Wadata. Yawwa Malam Muhammad, ai wadata ce take sawa. Kuma sannan wadatar kai da ayi baki a tsaya neman sa sai ya dawo ko raƙumi, a kawai domin zai faɗa nan gaba, za ta faɗa nan gaba. An tirke su saboda wadata. Sai aka ce su kansu dabbobin, wai za su mi'ana sautar mizhari, suna jin ƙarar wata sarewa. Akwai wani abu da ake hurawa in an yi baki, aiƙanna su kansu wato waɗannan raƙuman da shanu da suke gidan sai sa faɗaka cewa annahunna hawalik, cewa yau tasu ta ƙare, domin yanka su za a yi.
Shi da an yi baki zai ce a je a tafi, duk wanda aka kama to tasa ta kare. To har sun gane su kansu raƙuma saboda karamcinsa. Suna jin wannan mizahar ɗin an kama hura shi, to nan da nan za su yi ta haniniya a ta gudu, domin da sarkin yanka ya shigo, duk wanda ya kama to gaba zai daita ta tafi kenan. Ba zan ta ce waccan ta fi girma ko a duk wanda ta zo hannu to za a yi waje da ita. Kuma ku duba ku ga turke su aka yi, abinci kawai suke ci. Qalat al hadiya ashara, ta 11 da ta zo sai ta ce zauji Abu Zar'i, shine mahallin shahid a hadisin. Fama Abu Zar'a anasa min huli udunayya wa mala'a min shahmi adudayya wa bajjahani, tace me fabajihat ilayya nafsi wajadani fi ahli gunaymatin bi shiqqin faja'alani fi ahli sahilin wa aqidin wa da'isin wa munaqqin fa innahu aqulu fala uqabbah wa arqudu fa atasabbah wa ashrabu fa ataqannah. Ita kuma ta 11 ta ce zauji Abu Zar'a, ni mijina shine Abu Zar'a. Eh, mijina shine Abu Zar'a. Ya ce gaskiya. An gane ko? Saboda haka mijina shine Abu Zar'i. Fama Abu Zar'i, shin kun san waye Abu Zar'i kuwa? Tunda ta ji wacce ta zo tana bayanin mijinta mali kaza kaza kaza, ta ce kun ku san waye Abu Zar'i? Anasa min huli udunayya, ta ce wato ya cika kunnuwa na da gwalagwalai. Wannan kunnuwan na da kuke gani ya cika su da gwalagwalai, suna yawo a wuyan a kunnanta. Wa mala'a min shahmi adudayya, sannan duk dama tsana da kuke kallo ya cika su da kitse, an ci ana koshi a gidan. Eh, duk dantse na na kafa da hannu da a cike suke da kwalatarar, ya cika da kitse. Kwalatarar ba sai kana ci kana koshi ba. Yawwa. Sannan sai ta ce wa bajahani, sannan yana faranta mun. Fa bajihat ilayya nafsi, shi yasa ko da yaushe zaka same ni cikin nishaɗi, ina samun annashuwa da kwanciyar hankali. Wajadani fi ahli gunaymatin bi shiqqin, ya samo ni a gidan talakawa. Ahli gunaima waɗanda suke kiwon tumaki yan kaɗan, bi shiqqin a wani guri, a shiqqu ismul makan ne, sunan guri ne, a wani guri da ake kira shiq. A ɗan wannan gurin ya samo ni, riga ya tafi ya ɗauko ni, abin nufi. Faja'alani fi ahli sahilin, sannan sai ya kawo ni cikin iyalai masu dawakai. Wasu kuma su ce sahilin shine kukan dawakan, wa adidin da dawakai. Domin kaga gidan da ya cika da dawakai, ai za ka riƙa jin haniniyar su wani lokacin. Yawwa, saboda haka gidan da yake ga dawakan ga kukansu shine sahilin wa adidin. To sai ta ce wa da'isin da shanu, shine da'is. Gida ne ga raƙuma, ga shanu, ga tumakai, ga awakan, ga dawakai. Wa munaqqin, munaqqin kuma shine rariya, ga rariya mai yawa a gidan ta mai tankaɗe na abinci. Fa indahu aqulu, tace a gurinsa ne nake magana, fala uqabbah, ba a muna namu. Duk abin da zan faɗa ba wanda zai ce dan me, ba a muna namu. Wa arqudu, tace idan na kwanta kuwa, fa atasabbah, tace sai da safe, domin tana da yan aiki. Duk su za su kama hanya, ko kafin ta miƙe an share guri kaza, an yi mobil, an yi kaza. Ta ce fa atasabbah, wato in na kwanta sai da safe. Wa ashrabu fa ataqanna, ta ce kuma in samu in aka kama abin sha Sai na sha na ƙoshi. Kun ji yadda take. Sai ta ce Ummu Abi Zar'i. Ba tsaya nan ba, sai ta ce mahaifiyar Abu Zar'i. Yanzu surukarta za ta yi bayani. Ita ta faɗi ne yanayinta, to bari ta yi bayanin suruka. Ta ce ba ma Ummu Abi Zar'in, ta ce ba ma Ummu Abi Zar'in. Wace ce Ummu Abi Zar'in? Surukanmu wace ce? Ta ce ukumuha rada wa baituha fasah. Sto ɗinta shine ukum. Sto ɗinta rada, a cike yake da abinci. Sto ɗin surukar a cike yake da abinci. Wa baituha fasah, sannan gidanta mai yalwa ne, katon gida take. Na biyu kenan. Sai ta ce Ibnu Abi Zar'i, ɗan Abu Zar'i. Yanzu an faɗi sarka, ita sai ta yi daki daki, ba ko kun tsaya a nan ba, ita sai ta shiga gidan ta fito. Eh, ta ce ɗan Abu Zar'i. Ba mabnu Abi Zar'i, wane ne Ibnu Abi Zar'i? Madjabuhu ka masalli shadba wa yushbi'uhu dhira'ul jafra. Shi ɗan Abu Zar'i, sai ta ce madjabuhu, gurin kwanciyarsa, ka masalli shaɗaba, wato kamar gurin kwanciyar shaɗaba. Suna ta bayani akan, wato wasu ce kamar madaidaicin takobi, an gane ko, shine gurin kwanciyar tasa. Wasu kuma suka ce a'a, dan yaro ne wanda ya tasa, dan matashin yaro, shi ba mai kiba ba, shi ba siriri ba, shine gurin kwanciyar tasa, wato gurin kwanciya ne madaidaici. Wa yushbi'uhu dhira'ul jafra, sannan yar karfata ta kella ta ishe shi in ya tashi cin abinci. Karfata aka samu ya madaidaiciyar akuya aka gasa mar aka bashi, to ta ishe shi. Eh, bintu Abi Zar'i. Sai yar Abi Zar'i, ba ma bintu Abi Zar'i, wace ce yar Abi Zar'i? Sai ce ɗau'u abiha wa ɗau'u ummiha wa mil'u kisa'iha wa gaizu jaratiha. Kun ji ko? Sai ta ce ita kuma yar gidan Abu Zar'in, ɗau'u abiha, mace ce mai biyayya ga babanta, yarinya ce mai biyayya ga abbanta. Wa ɗau'u ummiha, kuma mai biyayya da babanta. Wa mil'u kisa'iha, sannan tana cika kayanta. In ta sa riga da siket tana cika su. Me yake zuwa ce? Koshashiya ce, ba rama a jikinta. Mil'u kisa'iha. To bai tsaya nan ba, sai ce sai bata tsaya ba, sai ta ce wa gaizu jaratiha, kuma sakishiya kwaba, shine gaizu jaratiha, sakishiya kwaba. Oholi ba yadda zaki da ni, a koshe nake. Sai gaba, jariyatu Abi Zar'in. Ba tsaya ba, sai aka ce yar aikin gidan Abu Zar'in.
Na.
Ba ma jariyatu Abi Zar'in, wace ce yar aikin gidan Abu Zar'in? Bari ku ji. La tabusu hadisa la tabsisan wala tunaqisu miratana tanqisan wala tamla'u baitana ta'shishan. Kun ji? Ita kuma mai aikin gida Abu Zar'i, la tabusu hadithana tabsisan, ba ta ɗaukan zancen mu ta yada a makota. Yar aiki ba, ba ta kai zancen su makota da zai ta yada, ai an yi kaza, ai gidan wani ma kaza aka yi, ko me ya faru sai ka ji shi a makota. Ba ta yi, eh, yau kaza muka yi, duk ba wannan zancen.
Good. Ideal house.
Eh, sannan menene a gaba? Wala tunaqisu miratana tanqisan, ko kamar haka. Sannan wato ba ta sace Mana kayan gida ba ha'inci. Ai da yawa za ku ga ana korar wasu yan aiki saboda kawai ba su da amana. In kana barin mai a jarka sai ka ga yana saurin karewa, kai ta zargin matarka, ita ce take ɗiba. Ita matar saboda maybe tana fita aiki da waye, bayan an fita ɗin nan sai ta tattara kayan. Ko ni na sha samun cases irin wayannan. Kwanan nan akwai ba jima wani abokinmu yana aiki shi ma Abuja, kusan masu aikinsa biyu uku a jere duk irin wannan matsalar ta sa ya kore su. Da ya ta korafi, to za ga mai ta tattara sai ta wata ran kawai tsautsayi rana, wato me yake cewa, yawwa, rana ɗaya ta mai kaya. Saboda haka yana dawo haka ta tattara kayan ba inda za ta yi, ta kulle, ta samu jarka, ta ɗura mai, ta zuba komai har madara duk ta zuzzuba, ta yi him guda za ta fita da su. Shi kuma tsautsayi kawai ya dawo ya gani da ya taiwa matarsa korafi. To ana samun irin wannan wanda aka suna da khiyana. To shine wala tunqisu miratana tanqisan, ba ta sace mana kayan gida.
Malam, na ga matar da ita magi sai ta daddaka shi.
Eh.
Ita ya sake daka magi, ta ce ai sace ya
Eh, sai an yi dabaru dole.
Ta farko sai ta daka shi.
Shikenan sai an gane ko. Sannan wala tamla'u baitana ta'shishan, ba ta barin gidanmu kaca kaca. Ka zo ka tarar da gida can an wurgar da kaza can kaza, a'a, za ka je ka gan ka shiga wani gidan sai ka ɗauka ba mutane, saboda yadda gidan yake ko ina an ajiye shi komai inda ya kamata. Ku duba wani abu, ita kanta yar aikin yanzu yabanta aka yi ko suka? Yar aiki ma an yabe ta, balantana ɗan gida.
Shi sa ta shiga house.
Eh mana, da gaske. Qalat, da wani kuji ta ce kharaja Abu Zar'i, ta ce kawai wata rana Abu Zar'i sai ya fito, wal audabu tumkhadu, a lokacin ana ta damuna ce, ana ta tatsan nono, tatsan nonon ne wato dabbobi na hanzarta ta cika, za ga inda ka je kawai ko ina, saboda an samu wadata, kowa yana tatsan nonon dabba. Falakiya mar'atan ma'aha waladan, yana tafiya kawai sai ga wata mata da 'ya'yanta biyu. Waladani laha, tana da 'ya'ya biyu nata, kalfahadaini, saboda lafiyar yaran kai ka ce 'ya'yan zaki ne, wannan ya kai ya komo, suna ta wasa 'yan biyu. Yal'abani min tahti khasriha, suna wasa ƙarƙashin kwiɓinta. Bi rummanataini, tunda yara ne shayar da su take, kowanne in wannan ya fara zuwa ya sha mama guda ɗaya sai ya gudu, wannan ma ya sha mama ɗaya, haka suna ta wasa da mamanta. Tana zaune. A Abu Zarri kawai yana ganin matan nan faɗan lakani sai sake ni. Wanda ka ha ya auro wancan matar.
Duk wannan labarin.
Duk wannan labarin ku dube yadda gaba ɗaya. Ta ce faɗan lakani wa da ka ya sake ni ya auro ta.
To yabon ya kare an kuma.
Shine tambayar da ake yi cewa me a tunaninku me ya janyo ya sake ta? Eh? Rashin?
Suna da ya.
To ai ba mamaki ba 'ya'yanta ba ne.
A suna da ɗa.
Tunda yaron gidan Abu Zarrin take, bata ce ɗana ba. To akwai wannan maganar da suka faɗa, akwai daga cikin malaman da suka ce yana son ya haihu, ita kuma ba ta haihuwa. Sannan kuma baya son tara matan. Saboda haka sai ya ga cewa gware ya sallame ta, tun daga wata har yanzu ƴaƴa biyu ma har kaiwa suke su komo, ai iri ce. Kawai bari ya kawo iri gidansa.
Kuma bai sani ba ko ba nata bane.
Suna shan maman nata.
Shayarwa ko.
Tunda ana iya bayarwa, amma abin da zai fi bayarwa, ka san daga cikin alamu da yake nuna mace na haihuwa, ai shine wannan shayarwa.
Ai su Ana kawo musu yara suna shayarwa.
Ɗaya daga ciki kenan. Eh, ana kawo, amma mafi yawanci wa sani ya fi tafiya a gurin masu yawa wanda ta haihu, wanda za ga ba taɓa haihuwa ba sai a yi ruwan nonon ya ƙi zuwa.
Yawwa, ta kwamanda ya mun mutaba. Wannan shine. Iye, ai za mu karasa. Eh, shi gashi. To sai ya ce, faɗallakani wa nakaha. Fa nakahtu ba'dahu rajulan. Baiwa Allah ta ce, to bayan ya sake ni, ni ma sai na auri wani mutum sariyan mai yalwa, mai kuɗi. Eh. Ai saboda kun ga ba wani laifi te ba. Dama in ya tafarraka yughni Allahu kullan min sa'ati. Shi kuma yana da manufa, dama kullum abin da ake faɗa, aure mutum zai yi maslaha kansa yake duba. Kullum in za ka yi aure ka bi kalli me ya taka maslaha, ba maslaha wani ba. Shine abin da muke gaya wa mata. Za ki ce kai ke ba auren ne ba kya so a yi ba, wai ke wance ce ba kya so a auren, dama kaza. Ai ba ke za ki auren ba, shi zai yi. Sai ka ji mace tana ba da wannan sharaɗin cewa ita haushin da take ji ba wa auren ne ba ta so ba, amma da dai ya rabu da wancan. Wanda kike so zai aura ko wanda yake so? Shine bambanci. Shi namiji yana son varieties, kuma varieties ɗin nan ba ke za ki gano man ba, shi zai gano da kansa. Yawwa. To saboda haka sai ta auri wani mai yalwa. An gane ko? Sannan rakiba shari'a, in zai hau abin hawa, in garma yake hawa, shine shari'a. In garman doki ko raƙumi, ko da yake doki yake cewa in garma ko? Yawwa. Saboda haka gashi a nan ni nawa ya goge, na ga dai, me yasa a gaba? Yawwa, to. Akaza ne khadiyan ne ko? Yawwa. Wa akaza khadiyan. Eh, sannan kuma sai ya ɗauki zungureren mashi. Ya hau abin hawa ya riƙe ma, ka san wannan cewa mutum ya hau abin hawa in garma ga mashi a hannunsa, mashin ba gama gari ba ne, na gwal ne. Sai ya ɗau dogo ya riƙe. Wannan yana nuna wadata. Cewa attajiri ne, mai kuɗi. Sai ta ce wa araha alayya na'aman ne, wato sariya. Ta ce sannan ya bani na'aman, jam'i ne na na'am. An gane ko da wa ake kira dabbobi, tumakai da awakai, shanu da raƙuma. Wa min al'an'ami hamulatan al'an'am. Saboda haka sai ya bata raƙuma, wato dabbobi masu yawa. Ta ce wa a'dani min kulli ra'ihatin zawjan. Kowane nau'i na kayan ƙanshi sai bani kala biyu. Wasu malamai suka ce min kulli ra'ihatin zawjan, abin da take nufi da wannan shine wato ya bata, ai a'dani min kulli ma yaruhu min al-ibli wal baqari wal ganami, duk abin da, duk wani species na raƙumi sai da ya bata mace da namiji. Duk wani species na sa, a ce wannan bull ne, wannan kaza ne, sai da ya bata mace da namiji. Duk wani species na rago sai da ya bata mace da namiji. Haka na awaki, su ma ai kala kala ne ko? Duka. Yawwa. Za ka kalli bunsuru yanzu, zan kale da ya ce ma miliyan 2, miliyan 3, miliyan 10. Ga su nan za ka ga ana masu dogayen kunnuwa. To duk irin wayannan nau'o'in sai kowanne sai ya bata mace da namiji, an bata iri. Eh, to shine. Wa qala, sai ya ce da ni, kuli Ummu Zar'i. Kin ga wannan abincin duk da yake gidan, ki ci, ki ci kawai. Ya ke Ummu Zar'i, wa miri ahlaki, ba iya ke ba, ki riƙa rabawa, ki riƙa ba ƴan uwanki ba. Ki ci, ki kyauta. Qalat, sai ta ce, walau jama'tu kulla shay'in a'dani. Ta ce, wallahi da zan tattara gaba ɗaya abin da ya bani, ya bani shi wannan mijin na biyu. Ta ce, ma balaga asgara aniyati Abi Zar'i.
Bai kai kofi ɗaya na abin da Abu Zar'in ya yi mun ba, in ji ta. Duk wannan abin da ya mun, ta ce wallahi bai kai kofi ɗaya na abin da Abu Zar'in ya yi mun ba. Na? Ai gashi da muka zo kan Abu Zar'in, ai ta faffaɗi iya kawai yan sentence take faɗa, layi ɗaya biyu ta baka a nan, abin da zai nuna ma cewa tana jin daɗin zama da shi. Wai kan mata ta gaya ma yaya ita take, sai ta riƙa ɗebo ma 'yan gidan. Yanzu gidan da za a je a ce ma yarinyar gidan mai shara ko mai wanke-wanke tana ɗaura atamfar 300,000, ya kake tunanin matar gidan? To ita irin wannan dabarar ne, ba buƙatar wai ta gaya muku ita me ake mata, ai ba ta da wannan lokacin. Shine abin da ta yi, shine ta riƙa ɗauko kowa ma a gidan, ta ce yaron gidansa ga halinsa, yarinyar gidansa ga ta ki ake kira a sirikarta wanda za ga wasu ba sa zaman lafiya da su, ta ce ga yadda sirikarta take, ita bata faɗi amana ta yake ba. Ta zo ta faɗi yar aiki, sauran kuma nata kuma ya rage ilaka, ka je ka binciko.
Ta fito daga wancan wutar.
To saboda haka shi ko da aka zo ka kan mijinta na biyu, an faɗi duk ma abubuwan da yake yi, za a iya faɗa ne, shi ko wancan ba zai faɗi ba ba saboda yawansa. To shine ta ce falau jama'atu kullu shay'in adani ma balag asgara aniyatu Abi Zar'i. Qalat Aisha, Nana Aisha ta ce, an gama labari yanzu, sai Nana Aisha ta ce duk ba annabi ya zauna ya ji wannan kenan. Quality time kenan. Shi za an ka kalli wannan duka languages din, word of affirmation, act of services, physical touch, quality time da ake magana a kai, duka wayannan, receiving gift, duka kana da misalai a gidan annabi, dukansu. Wallahi duk kana da misalai. Saboda haka sai na Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana jin labarin nan an kwashi duka an bashi kai, zai yana nuna mana na Aisha tana da ƙwaƙwalwa. Sanda ba annabi ya duniya lokacin ta gama wa da neko ba shekara 18, amma ku duba ku ga a zama ɗaya ta ba da wannan labarin daki daki, kuma kowa kalmomin da ya faɗa sai da ta kawo su. Wane mutum? Sai ta ce, sai annabi ya ce kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar'in, to ni ma zan zama miki. Shi ta inda za gane Abu Zar'in di ya fi 11 kenan, kamar Abu Zar'in a gurin Ummu Zar'in. A ɗayar waya sai ce lakin lam udallak, sai dai ni ba zan sake ki ba. Kaga shi yake nuna ma Abu Zar'in ya fi kowa a ciki. Ya ce to zan zama miki kamar Abu Zar'in a gurin Ummu Zar'in, sai dai ni tsakanina da ke ba saki.
Wannan ya fi shi.
Ai cewa ba saki. To kaga nan kullum abin da nake kalla hadisin, kullum idan mutum ya zo sai ɗora shi a kansa. Kai idan aka tashi matarka ta tashi ba da labari, a ina za ta harba ka? Shi ne kullum bayanin, ina za ta tura ka? Don wallahi a wannan 11n sai ta samu gurin da za ta makale ka, sai ta samu. To gwara mutum ya ƙoƙari ya fada, za ka in ka kalla za ka ga kamar wato a guda 11 nan guda nawa aka yi ba?
Bakwai.
Bakwai. Ba ba ba. Kaga dai Malik ya shiga, Abu Zar'in ya shiga, huɗu, sai wa? Na biyar wanda ya tace mijinta kamar jikin zomo. Na uku kenan ko take cewa kanshinsa kamar na zarna. Sai wace? Eh, wanda take cewa ita mijinta baya zuwa yauwa. Amma kana neman wanda ya fi kowa tsiya a ciki, wanne ne? Na nawa? A ya yawo ga ya yawo ko? Au jama'a kullum lai. Shajjaki au fallaki au jama'a kullum lai. Tace kullu da'in lahu da'un. A ta gama ba da amsa. Duk Duk wata matsala da ka sani, duk wata cuta yana da ita, da coronavirus da Lassa fever da HIV, komai yana da shi. Domin shi idan ya zo kina man laifi, gashi muguwar ɗabi'arsa, wawa ne, rago ne, sannan kuma baya iya biya mata buƙata. Sannan kina man laifi sai ya fasa miki kai, ko ya faffasa miki jiki, ko ya haɗa duk biyun ya miki. Ta ce duk wani ciwo da ka sani yana da shi, duk wata matsala. To wannan ya fi kowanne zama matsala. Sai ka ɗauko masu matsalolin su ma kai musu nan ba. Yanzu dai a wajen wanda suka fi kowanne ba mu da ja cewa Abu Zar'in, domin shi annabi ya zaɓa, shi ya fi kowanne. Shi za hadisin ya zama hadisi Ummi Abi Zar'in, Ummu Zar'in kai. Sannan na biyu shine Maliku, shine na biyu. Na uku kuma a wannan guda biyu za ku raba waye da uku tsakanin wannan da wannan. Sannan na huɗu su koyantan sai ka je guda bakwai su ba kai musu lamba, wanda ya fi muni, sannan mai binsa, sannan mai binsa, sannan mai binsa.
Shi wannan saka husband ɗin nata.
Shine ai Malik sakan husband ɗin wa?
Abu Zari ya sake ta.
Eh, Abu Zar'in ya sake ta, ta auri wani attajiri. Yawwa, to kaga wannan, eh, su zaka lissafa cewa daga Abu Zar'in sai shi, eh, sannan Maliku. Gaskiya ne. Eh, ta faɗa kaki ne.
Na huɗu.
Duk da cewa shi ba a cikin layi 11 aka kawo shi ba, kun ga shi mudafun ilaihi. Yawwa, amma za a hada hadda shi za a sa shi, amma a lissafin da ake yi shi ba a cikin 11. In ka hada da shi ya zama 12 kenan. Me kake cewa, malam?
Na ce shi wannan ba zai shiga cikin masu abin kalili tihama, la harra wala karra wala makhafa.
Ai ba mu cire shi ba, ba mu cire shi ba, shi ma yabansa ta yi. Idan ka zo sai ka lissafa shi a cikin. Yanzu abin da za ka yi mai kyau shine in ka je ka kalli hadisin, to sai ka yi lamba a wanda suka fi kowa, sannan ka dawo ka yi lamba a wanda suka fi muni. Yana sa kuma hadisin za ka daɗe yana ƙwaƙwalwarka. Hadisi ne da ba a gajiya da shi. Eh, ba a gajiya da shi. Ita ce mai miji na nawa kenan? Miji na huɗu. Zauji ka laili tihama, la harra wala qar wala makhafata wala sa'ama. Eh, mata suna son irin wannan mazajen. Eh, wanda za su ga kawai kai baka magana. In ma za ka kawo shinkafa ta kwana 3 ta ƙare, da an ce babu sai ka kuma kawo ta. Mata suna son irin wannan. Ƙwarai kuwa.
Sai da wadata.
Bayan da za a yi.
Zamani yanzu ba wadata.
Za mu iya biya ma yukazu min al-tammal waqt ko? To za mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu bayan sallah insha Allah. Sai mu tashi kan Nana Fadima. Ita ma nata abubuwan da aka kawo yana da muhimmanci sosai. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi tafiya sai bayan sallah, amma dai karatun satin gaba ɗaya za mu yi shi insha Allah. Na gobe ma akwai.
Alam ba neman na rakiya?
Na?
Ba neman na rakiya.
Akwai mana. Duk ku tubo mutum. Allah ya dace da mu. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka. Allah ya biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Waɗanda suke mana wasiya da addu'o'i na alkhairi, Allah ka biya musu bukatunsu. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka. Musulmi marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu. Waɗanda suka sa aure a gaba da waɗanda aure suka ko a gaba, Allah ka shiga lamarin su. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah ka ba mu damuna mai albarka. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى